ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا، الله أعلم بما في أنفسهم، إني إذا لمن الظالمين.
Annabi Nuhu alaihi salam ya sake cewa wala aqulu lakum indi khaza'inul lahi, kuma aini da na zo na fara yi maku wa'azi, ni ban ce maku ina da taskokin Allah ba na arziki, ni ban gaya muku haka. Wala a'lamul gaiba, kuma ni ban ce maku na san gaibi ba. Wala aqulu inni malakun, kuma ni ban ce maku ni mala'ika ba ne. Bal ana basharun mithlukum, a'a ni mutum ne kamar ku. Wala aqulu lil ladina tazdariya a'yunukum, kuma ni ban ce ga waɗanda kuke ganin su a idanuwanku ba komai ba ne, kuke ganin su wulakantattu ne, kuna gani lam yu'tiyahumullahu khaira, kuna ganin Allah bai kawo masu komai ba na wadatar duniya. To ni ban ce maku komai akan sa, amma dai ni abin da na sani, Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shi ya san abin da ke cikin qulubahum, wato zukatansu. Don haka idan suka yi kyakkyawan aiki, Allah ya anshi aikin, da idan kiyama ta tsayu sai ka ga mai faskare ya shiga aljanna, gwamna bai shiga ba. Sai ka ga mai faskare ya shiga gidan aljanna, minista ko shugaban ƙasa bai shiga ba, domin su suna da kyakkyawan manufa. Inni idan, to ni in har na faɗi wata mummunan magana a kansu, lamina zalimina, to ina daga cikin azzalimai ke. Li'anni idda aitu ma la yaliqu bi, domin na nemi ko na kira abin da ba ni da shi. Wa zalika iftira'un ala Allah, yin hakan kuma kirkirar ƙarya ne da jingina ta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai mutanen annabi Nuhu suka ce, ya Nuhu, kai Nuhu, ba kiran girmamawa ba ne, kai Nuhu, ƙajjadartara ya faishe ka hanakan, ka fadaɗe kana jayayya da ba a kasarta jidalana, kuma ka yawaita jayayyar da mu. To tun da ka ce in ba mu yadda da wa'azinka ba za a zo mana da azaba, fatina bima ta iduna, to zo mana da abin da kai alkawari da shi minan azab, in kunta minas sadiqina bi, in abin da kake gaya mana din gaskiya ne, a zo mana da azaba mun shirya. Kai aji izgilanci. To me ke gaba?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء.
Ƙala, sai annabi Nuhu ya ce, a wannan kuma tsakanin ku ne da Ubangijinku. Innama ya atikum bihi Allahu, wanda zai zo muku da azaba ba ni ba ne, Allah ne. In sha'a ta'jilahu lakum, in yana son ya gaggauta zuwa da azaba akan ku yanzu yanzu yana iya zuwa da ita, amma ni ba ruwana. Fa inna amrahu ilayhi, fa inna amrahu ilayhi, al'amarin hannun shi yake ba hannuna yake ba, la ilayya. Wa ma antum
وما أنتم بمعجزين.
Kuma ku ɗin nan wa ma antum bi mu'jizina, ku ba ku isa ku kucewa Allah ba. Idan Allah ya shirya zai azabtar da ku, ba ku gagare Allah ba. Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nusuhi, kuma nasihan nan da nike maku ba za ta amfane ku ba, ma'ana iblagi wa ijtihadi, duk yanda nike isar maku, nike ta ƙoƙari fi imanikum, in ga na yi kun yi imani, wallahi nasiha ta ba za ta amfane ku ba in aradtu an ansaha lakum, in ina so in maku nasiha, in kana Allah yuridu an yaghwiyakum, domin ni ina so in maku nasiha ku shiryu, Allah kuma yana so ya batar da ku dan ku gaba ɗaya ba za ku yi imani da Allah ba, bi sababi rafadukum an nasiha, saboda ku ba san nasiha. Wala yanfa'ukum nusi, domin nasiha ta ba za ta amfane ku ba. Huwa shi Allah ubangijin ku, wa ilaihi turja'una bil ba'si, kuma wajen shi ake mayar da ku lokacin hisabi. Fa yujazikum bima tastahiquna min azabin aw iqabin, to in kun haɗu da Allah can, fa yujazikum bima tastahiquna, sai ku sakamakon abin da ya cancance ku min azabin aw iqabin, na azaba ko hukuma. Mun gane wannan ko? Summa i'tarada fil qissa kalaman fihi tanbih lisani. To sai aka yi wani da malaman balaga ke kira itirabi. Ana cikin wata magana sai a bujuro da wata maganar kuma lisani idan mai ji liyatafakkara fi sikin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mutane su tunani wajen gaskiyar annabi, watan shiɗin lahu fi tabi'i baƙin kisa, kuma a sa nishaɗi dan mutum ya bi sauran abin da ya rage a kisa. Fala ya fito min hashi, ba abin da zai kuji mashi. Fala sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
أم يقولون افتراه.
Am yaquluna tara, ko za su ce kai ka ƙirƙiri wannan alqur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ana cikin maganar annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma aka zo aka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suna cewa kai ka ƙirƙiri alqur'ani, ikhtalaqa Muhammadul Qur'ana, shi ya ƙirƙira. Sai aka bujuro da irin wa'annan maganganun a cikin ainihin habar na Nuh da isa annabi Nuh, kama kanu yaz'umuna annahu yaftari al-Qur'an bi yansibuhu ila Allah, shi ya kirkiri al-Qur'ani mai girma kuma ya jingina shi zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah ya ce kul.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce kul, ka ce masu, in taraitu, to bisa kaddarawa ma kaddara ni na ƙirƙiri wannan kisa ta annabi Nuhu. To in ni na ƙirƙiro, fa alayya ijrami, ai zunubin laifin akai yake, min al-kadhib, na ƙirƙira ƙarya, aw uquba, in ma uquba za a yi, in kun ce ni na ƙirƙira, ku ni za a yi uquba. Li'anna man iftara, domin duk wanda ya ƙirƙiri zunubi, fa alaihi aw kadhibi, ƙarshen abin ai kanshi zai koma. Wa ana mimma tujrimu, to ni kubutacce ne daga abin da kuke ainihin ƙirƙira na cewa ni na ƙirƙiri zace na jingina zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sun maraja a siya, sai kuma aka dawo da mu kan maganar da ake yi tun makara ala isatinu, da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
To sai aka dawo da kan isar annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wa uhiya ila Nuhi, sai aka yi wahayi zuwa ga Abdul Ghaffar, shine annabi Nuhu alaihi salam, annahu lan yu'mina min qaumika. Allah ce ba wanda zai sake yin imani daga cikin mutanenka Illa man qad amana, sai wanda ya riga imani. Saboda fala tabta'i, kar kai bakin ciki, bima kanu yaf'alu, dangane da abin da suke aikatawa min shirki na haɗa da wani. To ya ji wannan fada alaihi, tunda ya ji ba mai sake musulunta, sai ya ce rabbi la tazar.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi ko ya ce rabbi, ya Allah, la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, kar ka bar wani kafiri a doran ƙasar nan, ko da gidan shi ƙarami ne irin na rawul hat ɗin nan bukka. Innaka
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, lalle haƙiƙa ya Allah, in ka bar su, yudillu ibadaka, za su bar da bayinka, wala yalidu ila fajiran kafara, ba za su fi kowa ba ga fajiri sai kafiri. To shikenan, da wannan ya faru, ya wannan addu'a, to sai Allah ya ma annabi Nuhu alaihi salamu wahayi. Abinda aka ce yayi, a ce tunda ba za su imani ba, ya kamata ka kayar da manya-manyan itatuwa, ka feke, ka gyara, ka yi alluna wanda za ka yi haɗa jirgin ruwa. In ka gama aikin jirgin ruwa, lokaci ya yi na halakar da su, to sai mu gaya maka yadda za a yi. Sai Allah ya ce wa yasna ilmulka wa yasna Na'am,
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Wasna'il fulka, abin da zaka yanzu, ƙera jirgin ruwa. In ka zo kana ƙera jirgin ruwan, bi a ayunina, idanmu yana kan aikin. In aka zo za a yi kuskure, mu ce a ba nan za a sa wannan allon ba, sa abu kaza guri kaza, sa abu kaza guri kaza, sa abu kaza guri kaza. Wa wahayina, da wahayinmu, Allah zai riƙa yin wahayi yana karantar da annabi Nuhu yadda za a yi jirgin ruwa. Shine wata alimina iyaka kaifiyatul amal bil wahayi, mu riƙa karantar da kai yadda za ka yi aikin ta hanyar wahayi. Amma wala tuqadimni fil ladina zalamu, kakka kuskura ka neme ni, kar kai magana da ni, kar ka roƙe ni alfarma, fil ladina zalamu, ga wanda yake azzalimai, ma'ana kafirai, bi tarki ihlakihim, kakka roƙe ni cewa ai masu jinkiri ko a ƙyale su, kada ai masu laba. Innahum mughraquna, su wa'inda yake nitsatsu ne kawai, ma'ana an ma nitsar da su an gama, kar ka roƙe ni cewa a ƙyale su. To sai annabi Nuhu alaihi salam sai ya shi umarnin Allah mai ma da ɗaukaka, sai ya je kayan da manyan itatuwa, ya samu abokan aiki ƴaƴan masu imani, sai suka sare wasu manyan itatuwa wanda in sun bayan sun sare za su ci gaba da gyara su. A nan ne za su yi ainihin manya-manyan ainihin falanki wanda yake za su yi ruwa. To gayi nan, wato ka san Alƙur'ani kamar wani lokaci in ana koya ka shi, wato kamar ana nuna maka silma ne, wato fim shine malaman da ke kira ta abin nan tashbihi tabili. To yanzu ga annabi Nuhu nan ya zo daji, ya samu manyan itatuwa ya sassare su, shi da masu taimaka mai a aikin. Sai Allah ce wa yasna'ul fulka.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Wa yasna'ul fulka, to gayi nan yana ainihin ƙera jirgin ruwan da Allah ya ba shi umarni ya aifin yi. Wa kullama marra alaihi mala'un, duk lokacin da wata jama'a ta wuce shi, min qaumihi, daga mutanen shi, sakhiru minhu, sai a riƙa mai izgilanci. Ah, Nuhu, Da kafin ka koma, ai da mun zauna lafiya da kai. Kana mana yan kujeru da yan ƙofofi, abubuwa na tafiya kyau, da ba mu rikici da kai ba. Ƙala.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Idan Annabi Nuhu alaihi salam ya ji, ƙala sai ce, in taskaru ina, to idan kuna mana shi a gidan ya fa ina saskaru kama ta, to mu ma za mu rama idan alkiyama. Eh, za mu rama, fa inna naskaru minkum, mu ma za mu mai da muku da izgilanci ta taskaru kamar da kuke mana izgilanci a nan duniya. Idza najauna, idan ana tserar da mu, wa uriku, kuma Allah ya tsadda ku, za mu rama. Na'am.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, da sannu za ku san man ya'tihi azabun yuhzihi, wanda azaba za ta zo mashi ta kaskanci, wadda ta abin nan za ta wulakantar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba mai dawwama ta sauka akan shi. Za ku gane kurin ku idan alkiyama ta tsaye. To haka dai annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da haɗuwa da irin wannan izgilanci a yayin da yake yin jirgin ruwan nan, har ma wasu malaman tarihi suka ce lokacin da ya gama sassaƙa jirgin, kafin lokaci ya yi, da suka ji labarin amfanin jirgin, sai suka zo suna ta kashi cikin jirgin ruwa, suka jika jirgin da kashi, sa ga yadda za a yi. Sai Allah ya jarrabe su da rashin lafiya na bakon dauro. Wata rana wani ya zo zai kashi, sai ya fada, ana tsamo shi, sai aka ga yawa. Ai sai zuwa masu rashin lafiya suna fada, sai da suka kwashe kashi fes, suka wanke jirgin ruwa, aka riƙa tafiya da ruwan ana amfani da shi. Wasu malamai na tarihi na ya zama lafiya na wara. Wasu malamai suka faɗi wannan zancen a irin wannan bayani. To wannan yana gudana hatta idza jaa amruna.
حتى إذا جاء من آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce haka al'amarin ya ci gaba da gudana hatta idza jaa amruna, har lokacin da umarninmu ya zo bi ihlakihim, na halakar da su, wa fara tanur, sai ainihin tanur ta buɗe, ta fashe, ma'ana falalan ƙasa, shi malamai ke kira tanur. Sai kawai ga ruwa na bulbulowa daga ƙasa. Wakila malai ce, ko kuma aka ce fara tanur waƙatu tulu'il fajr, wato ruwan ya fara bulbulowa ne a faran ƙasa lokacin kullowa alfijir, wa nuru subhi, lokacin hasken asuba. Wa ma'ana fara na ba bi kuwa, ma'ana kalmar fara ɗin nan na ba bi kuwa, ya kullowa da ƙarfi minat tanur, daga falalar ruwa, daga falalar ƙasa. Wa kana zalika alama li Nuh, wannan abin da ya fara faruwa to wata alama ce daman da aka ga wa Annabi Nuhu alaihi salam. To kaga falalar ƙasa ya fara kullo da ruwa, Jirgin ruwan fi safina min kulli zawjayn ithnayn, kowane dangin halitta ɗauki ƙwaya, ɗauki mace, ɗauki namiji, ma'ana zakaran wa unsa. In ka ɗauki rago, ɗauki akuya a tunkiya. In ka ɗauki busuru, ɗauki akuya. In ka ɗauki saniya, ɗauki sa. In ka ɗauki raƙumi, ɗauki raƙuma. Ai kulli anwa'ihima, daga kowane nau'i, ihmil ithnaini, zaka unsa. Mun gane wannan? Huwa qul ihmal ithnaini min kulli zawjayn wa ithnaini ta'kidan. Wa fi qissa anna Allah hashara linu asiba. A wata kissar aka ce Allah ya tara wa annabi Nuhu asiba, wato duk sauran dabbobi da ainihin alai wa gairu da wani ta wa ja'ala yadribu yadayhi fi kulli naw'in, sai buga hannun shi akan kowane nau'i. In ya buga hannuwansa, fa ya kabu yumna ala zakar, sai hannun shi na dama sai fara akan namiji, misali akan rago. Wal yusra ala unsa, sai hannun shi na hagu ya fada akan mace, ma'ana akan tunkiya. Fa ya hamilu ma fi safi, sai ya ɗauko sai ya sa a cikin wannan jirgin ruwa. Bayan duk ya gama ɗauki kan nau'in da Allah ya umarci ya ɗauka, wa halaka, sai aka halaka da saura. Wa halaka zawjatu, haka ne kuwa? A wa halaka mene? Wa halaka zawjatu, wa halaka ay zawjatuhu wa auladuhu. Kenan zawjatuhu wa auladuhu, da ƴaƴan shi suka halaka. Ai ihmil ma aka fiha. Akwai ta'kidin lafzan wannan. Sai dai kawai ai halaka, komai kowa ya halaka. Ai zawjatuhu wa auladuhu, ai ihmilhum ma aka fiha, ma'ana ɗauke su abin tsakanin nan kila wajen rubutun tun can baya, don an ce a halaka alkufar ke ko in ba su imani ba suka halaka. To sai kuma aka umarce shi ya ɗauki ainihin matar shi da auladu, ai ihmil hum ma aka fi ke su a ciki, ila masaba alaihi alqawl, sai wanda zance ya riga ya gudana kansu, ai minu bil ihla, wanda zance ya zartu a kansu halakar da su. Wa huwa zawjatuhu, ai mata ɗaya ce, waladuhu, da ɗan shi guda ɗaya kana. Kaga can ba za a ce auladuhu ba, domin ƴaƴan shi mafi yawanci sun kasance tare da su. To nan gurin a sai ya nuna abin nan, sai wanda illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda zance ya gudana kan su na halakatu, minhum bil ihlak, wa huwa zawjatuhu, matashi, wa waladuhu kan'ana, da ɗan shi kan'ana, ko bi khilaf saɓanin ƴaƴan shi wanda ake kira Samu da Hamu da Yafis, wayannan duka masu imani ne. Fa hamalahu wa zawjatihi, sai ya ɗauke su tare da matayensu as-salasa, guda uku. Wa man amana, da waɗanda suka yi imani. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani tare da shi sai ‘yan kaɗan. Kanu sittan rijali, maza shida, wani abubuwan mata shida. Wakila, ko kuma aka ce jami'u ma kana fi safina, gaba ɗaya wanda ya cikin jirgin 80 ne, mutum 80 ne. Nisfuhum rijalu wa nisfuhum nisa'u, rabi 40 maza, 40 mata. Su ne kai suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya tsare mu. Wa qala irkabu fiha.
وقال اركبوا فيها
Wato ku hau wannan abin hawa, wannan jirgin ruwa, in kun hau ku ce bismillah. Wannan kan bismillah shine majriha, shine ki na tada jirgin a shiga tafiya da tafiya. Wa mursaha, kuma idan tsaya a sake cewa bismillah. Kalmar bismillah shine birkin ta, shine zai tsayar da ita. Ina lai Allah Ubangiji da gafur rahim, mai gafara ne mai rahama, haisu lam yahlukna, ta yadda Allah bai halakar da mu ba. Na'am.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Wiya ita jirgin ruwa ta jaribihim fi mujin, sai ga ta tana tafiya da su akan doron ruwa, akan igiyar ruwa tana tafiya, ga ta nan, ga ta nan jirgin ruwa na tafiya a sama fi mujin, a ainihin kan kumfar ruwa da igiyar ruwa, kalji ba fil irtifa, ai ka ce manya manyan duwatsu ne saboda girman da wa azumi da girma. Wa nada Nuhu.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ka san shauƙi da soyayya tsakanin ɗa da uba? Ka san yadda tsakanin ɗa uba yake? Yanzu inda za a biyo yaro da gudu ya yi sata, a dushi ana ɓarawo ɓarawo gaya, yana shigowa ɗakin uwar shi sai ta ce shige ƙarƙashin gado, shige. Ba ku gan shi ya shigo ba? Yaron wajen ki ta shigo gan shi bai shigo saboda soyayya. Sai bayan sun tafi ce mai duk faɗa za ta shi. Wala da Nuhu binahu, sai annabi Nuhu alaihi salam ya kira wani shi ga su a cikin jirgi. Lokacin da aka zo aka ci a haurin, kowa na zuwa yana shiga jirgin tsira, shi ya ƙi zuwa. Kamar ka baya muka yi wata jarida, ni da limamin ribar Malam Umar Hassan Imam, duk amin amin, duk juma'a duk hudubar da ya yi sai ya bani, sai mu fassara hudubar, sai mu sa a cikin wannan abin nan. Amma in ba wanda Allah ya marhama ba, wallahi ba wanda zai tsira daga wannan ambaliyar ruwa. Kai ka taba ganin inda ake ruwa ta kasa ta sama? Ruwa na kulkulowa daga ƙasa, ruwa na sakowa daga sama. Suna cikin wannan magana.
وحال فكان من المغرقين.
Suna cikin wannan magana, wahala bainahum al-mawju, sai taguwa ta ruwa sai ta gidda tsakaninsu, sai aka daina juna. Wa kana min al-mughraqin, sai Kan'ana ya zamanto daga cikin waɗanda aka halakar gaba ɗaya. To bayan an halakar da kowa in ba wanda ya kasance a wannan jirgin ruwa ba, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da umarni.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي.
Wakila, sai aka ce, aradu ibla, ya ke ƙasa, tsotse ruwanki, haɗiye ruwan da kika yi, allazi na ba'a, wanda ya bullo daga cikinki. Fa sharibatu. Ikon Allah da kuma ta karantarwa. An ce ya ardu ma, ya ke ƙasa, tsotse ruwan da kika fitar, wanda ke ba minki, wanda ya bullo daga cikin ki, shi kike so ki tsotse, banda wanda ya sako daga sama. Fa sharibatu, sai ta tsotse ruwan da ta bullo, duna ma nazala min samai, amma ba ta tsotse wanda ya sako daga sama ba. Ta san wanda ta fito da shi daban, ta san wanda sama ta fito da shi daban. Fasara anharan wa biharan, ya zamanto ga ainihin bihar nan, kuna ko tekuna da ainihin gulabe daban-daban. To bayan amma ƙasa wahayi ta tsotse ruwan da ta bullo, sai kuma aka gaya wa sama, wa ya sama'i aqali, ke ma sama kame, amsuki anil madari, riƙe ki daina yin ruwa. Ba sakat, sai ta daina ruwa. Wa gidal ma.
وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah mai girma ɗaukaka ce wa gidal ma, nan da nan na ƙasar ma sai wa kuma ya koma. Wa qudiya al-amru, al'amr ya tabbata, tamma amru halak aw manu, cikar al'amarin halakar da mutanen annabi Nuhu ya cika. Wastawat ala judi, shi kuma wannan jirgin ruwa, tunda yanzu ruwa ya ɗauke, ƙasa ta ɗauke, ruwa ta tsotsa ma wanda ta yi, ita ma ta daina ruwan, ita ma ruwa ya tsagaita. Wastawat ala judi, sai wannan jirgin ruwa na annabi Nuhu sai ya daidaitu akan wani tsibiri wanda ake kira Judi. Jabalun bil jazira, wani dutse ne a ainihin can ƙasar Jaziratul Arab. Wakila, to daga nan sai aka ce bu'udan, halaka ya tabbata da nisantawa lil qaumi zalimi, ga mutane waɗanda yake azzalimai, waɗanda suka bar umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya kiyaye mu. Na.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
ونادى نوح ربه, annabi Nuhu alaihi salam duk da haka dai bai manta da ɗan nan nashi ba kafiri, yana nan yana lanci. Sai annabi Nuhu alaihi salam ya koma yana roƙon Ubangiji. Fa qala rabbi, ya Allah, inna ibni min ahli, lallai ɗana yana daga cikin mutane na, wa qad wa'atani bi najatihim, ya Allah, a can ya aika wani zaka tsere da ahlina, wa inna wa'adaka alhaq, na tabbatar alƙawarin ka gaskiya ne, ba ba ni a ciki. Ya Allah, shi ba wa anta hakam hakimi, ya Allah, kai ne mafi hukuncin masu hukunci, ma'ana a'lahu wa a'lahu, kai ne mafi sanin hukuncin kuma kai ne mafi adalci. Ya Allah, yaya ba a tsere mu da Allah ya fusata. Ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, ba daga cikin ahlika, daga cikin ahlika na jina, ba daga cikin ahalinka wanda za su tsira, aw min ahli dinika, ba daga cikin mutanen addininka. Ahlika su ne ahli dinika, wanda duk ya zamanto cikin harkar addinin kashi ahlika. Innahu amalu
إنه عمل غير صالح.
Innahu, yaron nan da kake gani, amalun ne gairu salih, shi aiki ne ma mummuna wanda yake ba kware ba, domin fa innahu kafun fa'ur ra'un, kafun fa'un ra'un mai kenan? Kafirun. Saboda haka wala najata lil kafirina al yawma kenan, yau babu tsira ga wani kafiri. Saboda haka ya tarta isko.
فلا تسأل ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Sai ya ce fala ta sai kada kuskura ka sake tambaya ta ma ya laka ilmun, abin da ba ka da ilimi akai, min in ja'i ibika, na nuna kana kwaɗayin ka tsere da ɗanka. Kaga ya ce inni ayyuka, kuma lalle Allah ina maka wa'azi ka bana magana an ta kulli nan jahili, domin kakka zamanto daga cikin jahilai, bi su'ali kama la an tuka tambaya da ba da ilimi akan shi, kakka bari tambaya. Ai daga jin wannan magana shi ma Annabi Nuhu alaihi salam sai hankalin shi ya tashi. Qala
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Qala rabbi, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya koma.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Masha Allah. Qala, sai Annabi Nuhu alaihi salam sai faɗi ya sujuda zuwa ga Allah. Yace rabbi, ya Allah, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmu. Ya Allah, ina roƙon gafara, Allah ya gafarta mu. Kada ina tambayar abin da ba ni da ilimi akan shi, Allah a gafarta mu, a gafarta, a gafarta mu ya Allah. Wa illa taghfir li, ya Allah, in baka gafarta mu wannan kuskure wata hamni, in baka yi mun rahama ba, akun min al-khasirin, na tabbata da man ke cikin asara. Allah a gafarta, Allah na tuba, Allah ba zan sake ba, Allah gafarta mun, na tuba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan sharhi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an sai ce ka salu an tawi wannan roƙo da Annabi Nuhu alaihi salam yayi akan tawili yayi shi. Wa'adin wa'adahu Allah, ai alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta mashi bi an yanjiyahu wa ahlihi, cewa Allah zai tsere da shi da muta abin nan family din shi. Fa akhadha zahir lafazi, to sai amfani da zahirin lafazi, wattaba tawila, ya bi wannan fasarar bi muqtada hada zahir. Mun gane wannan? Akwai magana da za a yi a larabci, sai malami in ya zo sai ya ɗau zahirinta. Mun gane wannan? Wani guri da Allah ya samu mata yadda za ku aura ba, sai ambaci ‘ya'yayenku min
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم.
To Kawai tsayanin hurmat alaikum ummahatukum, Allah ya haramta muku ku auri iyayenku, mahaifiyarka, kanwan mahaifiyarka, yar mahaifiyarka, kanwan mahaifinka, yar mahaifinka, ai ta tafiya ko nisa ta wabanatu. Allah ya haramta muku ku auri ƴaƴayenku. Wai ina so ne kawo mana zahirin, wani ya ɗau zahiri, wani ya ɗau akasin haka. To bisa kaddarawa bare ma Allah ya yi, bisa kaddarawa ma Allah ya yi, bisa kaddarawa Allah sai ke fasa da wani, sai ta ɗauki ciki ta haifi ka yaka ce. Mana biyu. Na? Ba za ka aure ta ba, me yasa? Yakka ce?
A zahiri haka ne. A zahiri.
Zahiri yakka ce? Na?
Isa bai kusa.
Kun ji yana tambaya ce wai Isa baya kusa ne, inda na ga damar sun yi mai wani Isa. To shi wai bai yadda sunan ba, bai yadda a ce mai Isa suna ba. Wai sai dai a ce Isa musahabi. Wata rana ne ya zo na ƙofar gida sai ya ce malam Isa musahabi yana nan? Na ce a ba sunan shi kenan ba, Isa sunna. Ya ce a'a malam sunnan nan ta da wahala. Kuma ba ce musahabi. To kaga malam ya ce ba ya shi ba ce.
A zahiri.
Ko? Ta ba ya ka bace ka aure ta. Na?
A zahiri ce.
To kaga irin wa'annan maganganun shine kaga Allah ya wato abin da ya sa bari bar wannan wani koma kan da su wata tawil bi muqtada hadha zahir, sai bi zahirin magana ko sai bi zahirin maganar, walam ya'lam ma gaba anhu, bai san abin da ya ba, tunda Allah ya yi alƙawari sai ya alam. To ashe kafiri bai daga cikin ahalahu. To shi sai ya ɗauka tunda Allah ya ce zai tsere da ahalahu har da wanda ya kafiri. To sai ya ɗau zahirin da ke ciki, amma a gurin Allah ɗan da ba musulmi ba a cikin ‘ya'yanka, innahu laysa min ahlika, ba yi daga cikin ‘ya'yanka. Ina fata mun fahimci wannan. Ba a dama ala hadha su'al. To ganin wancan magana ta farko da Allah ya yi alƙawari zai tserar da ahlahu, to kan wannan dalili ne ya roƙi Allah. Ha sabab mu'atabatullah ala su'alihi ma laysa wa'adahu min najati. To akan wannan ne sai Allah ya zarge shi akan ya zai zo yana tambaye shi ma laysa wa'adahu, abida bai mai alƙawari bi da ba zai tsere da shi, likufrihi wa amalihi, saboda kafircin shi da aikin shi, allazi huwa ghairu salih, aikin na ba ma na ƙwarai ba ne, kafiri ne. To ya za a tsayar da shi? Wa qad a'lamu la annahu mufarraqun ma alladhina zalamu, ai shi daban, azalimai daban, ba ɗaya suke ba. Wayan hahu an mukhadibatihi fihim, saboda haka Allah ya hana shi ya yi wata addu'a ko ya roƙo a kansu. Ai can farko ya ce fala tukhadibni fil ladina zalamu, kar ka kuskura ka roƙe ni akan waɗanda yake azzalimai. Kan'ana baya daga cikin azzalimai? Yana daga ciki. Kaga nan wannan maganar ta koyu ga Annabi Nuhu alaihi salam. Fa ashfaqa Nuh min iqdamihi ala su'ali rabbih. Tausayi na uba da ya sa yayi wannan roƙon fi ma lam yu'zan lahu fihi, ga abin da ba a yi izini ba. Kaga nan kamar abin da ya faru ne akan Abu Ɗalibi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dubi irin yadda aka gawa manzon Allah saboda Abu Ɗalibi. An ɗagawa manzon Allah ƙafa da yawa saboda Abu Ɗalibi. Da an zo ana so a fito da Annabi a kai, sai Abu Ɗalibi ya hana. Akwai ran da manyan Qurayshawa suka zo suka ce, to ai abin da ya kamata mu yi, tunda mun fahimci Abu Ɗalibi yana son Muhammadu da yawa, mu ba shi ‘ya'yaye 10 mana cikin yaran mu zaɓu a kowace ƙabila, ‘ya'ya 10 mu ba shi a madadin Muhammadu, mu ya ba mu Muhammadu mu kashi. In hima ne da aiki da ɗawainiya, ai ‘ya'ya 10 sun fi ɗaya. Suka zo aka naɗo irin delegate ɗin nan da ake kira high power delegate. Suka zo suka samu Abu Ɗalibi, Ƙuraishawa ne aka yi taro, to ga abin da aka ce mu zo maka da shi, ga 'ya'yan Ƙuraishawa zaɓaɓɓu, kowace ƙabila mun ɗauko mutum ɗaya, yara 10 ga su. Shi ne muke so mu baka yaran nan guda 10, ka ba mu Muhammadu, mu tafi da shi a kashi don a zauna lafiya a gari. Abu Ɗalibi ya ce, kai, wallahi ban taɓa ganin da rashin hankali irin wannan ba. Wato kun ɗauke ni wawa ko? Ni in ba ku ɗana guda ɗaya ku kashe, kuma ku ba ni ‘ya'yan ku 10 in ci gaba da ciyar da ku da su, saboda kun ɗauke ni wawa ta. Ka gan shi intelligent, ya san abin da yake yi. Ba su yi nasara ba. Duk abin da suka kawo na ƙoƙarin raba Abu Ɗalibi da shi ba su iya ba. Akwai san Abu Ɗalibi tsaro su baitoci, yana cewa wallahi lan yaslu ilayka jam'ihim hatta wasida fit turabi dafina. Wallahi inda duka baɗin su za su ɗungumo su zo suna son su iya su cutar da kai, wallahi ba za su iya cutar da kai ba hatta wasida fit turabi dafina, har sai in na yi matashin kai da ƙasa da ba za su iya. Ya ce kuma kullum kana kira addinin nan, kullum kira in shiga addinin nan ban wancan addini. Wala ka bi anna dina Muhammad min ghairi adyanil bariyati dina. Wallahi na tabbatar addinin da Muhammad zo da shi shine mafi a cikin duk addinai. Laulan malatu, wallahi ba da tsoron zargi ba da zagin da tijan garin nan, lawajen da nisan abin za ka mubina. Wallahi da ka iske ni biyayya da na an shi addinin nan, amma bai dawo, bai shiga musulunci ba. To ran da ya mutu aka zo aka cewa manzon Allah tukuna kafin ka shiga a Abu Ɗalibi can yana kan gargara da wuya ya manzon Allah ya zo ya zauna kusa da Abu Ɗalibi ya ce, ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatun wahida uhajju laka biha inda Allah tadkhulul janna. Ya mi ka ce la ilaha illallah su ɗaya kaɗai, ni kuma wallahi na yi alƙawarin zan kafa hujja da wannan kalmar gaban Allah tashin alƙiyama ka shiga aljanna. Manya manyan kafiran Qurayshawa sun kewaye shi, Utba da manyan manyansu. Sai wani ya waigo ya ce, Abu Ɗalibi, za ka biye ma yaron nan ka mutu abin kunya kafin ka shiga addinin yara, ka biye ma yaron ƙarami ya saka ka zama saka bar addinin iyaye da kakanni. Idan Abu Ɗalibi ya waigo ka sai wai ta kasuwa ci. Da haka ya cika bai musulunta ba. Da ya mutu, manzon Allah ya tashi abu a sun kare wannan shari'a. Da ya mutu, manzon Allah ya ce wa Abu Ɗalibi, ku je ku rufe tsohon ya mutu. Aka je aka binne shi. Ba a wanka irin na musulunci, ba a likafani, ba sallah, dan bai musulunta ba. Mai ruwayar hadisi ya ce wata rana mun fita bayan gari da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna tafiya, sai manzon Allah ya ce mun ɗan jira ni nan kaɗan. Sai na ga ya ɗan latsa ya shiga gefen hanya, na ga ya tsugunna ya yi kuka. Ni kaina saboda kuka manzon Allah sai da ne kuka, dan duk sai da ya ji kage mun shi sharkaf. Da ya taso ya baro gurin, sai ce nan inda ka gana tsugunna kabarin Abu Ɗalibi ne, nake roƙon Allah ya gafarta mai. Saboda tausayi na da ya ji da taimako na ne, Allah ya ce ba zai gafarta mashi. Amma saboda ɗawainiya da hidima da ya yi da ni da wannan roƙo da ne, Allah ya yi alkawari za a fito da shi daga ƙarƙashin wutar jahannama a kawo shi saman ta yi takalmi da ita. Sai ga aya ta sauka, ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah ya ce ma kana lin nabi, ai bai dace ga annabi ba, wallazina amanu, bai dace ga wanda suka yi imani da Allah ba, an yastaghfiru lil mushrikina, su je gidan mutuwa su ya Allah ne. Kun ji ba, gargaɗi ne, warning ake yi mana. To amma saboda neman gindin zama da neman farin jini, ƙiri-ƙiri sai mutum ya zo yana nemawa mushrikai gafara bayan an hana annabi ya yi, an hana masu imani su iya fassarar, amma bai gane mai Allah yake nufi ba, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Allah ya sauka. Saboda haka na kawo mana misali ne da wannan don a fahimci abinda ya faru a nan. Saboda haka kafiri ne, wa amaluhu alladhi huwa ghayru salih, wa qad a'lamahu Allah annahu mugriq. Allah ya riga ya sani za a nisa shi ma alladhina zalamu, tare da wanda yake azzalumai. Kuma a can baya Allah ya ce wala tuqatini fil ladina wa yanhahu, Allah ya hana shi an muhabatihi fihi, kan yi magana akan su. Fa ashfaqa Nuh, amma duk da haka Annabi Nuhu ya tausaya min idamihi ala su'ali rabbi fi lahu fi abin da ba a mai izini ba. Fa khafa Nuhu zalika al. To wannan da aka yi tsawa da salam ya ji tsoro, fa raja'a ila rabbi, sai ya zuwa ga Ubangiji shi, wa lahu, ya kaskantar da kai zuwa ga Allah, wada ya roƙi Allah, was'alahu al-maghfira, ya roƙi Allah gafara, rahama da tausayi, li'anna hasanatul abrar, domin hasanatul abrar, kyakkyawan abin da za mu yi mu a ba mu lada, sayyi'atul muqarrabina, shine mummunan aikin makusanta. Na fatan gane maganar.
Larabawa ne ke cewa hasanatu abrar, kyawawan ayyukan kubutattu, ma'ana al'abrar mutanen ƙwarai, to kyawawan ayyukansu shine sayyi'atin muqarrabi, shine zunubin makusantan Allah. In kun ɗauko hadisin shafa'a, an zo gurin Annabi Adam ya ce ba zai iya, an zo gurin Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, an zo gurin Annabi Ibrahim ya ce ni da ya ƙarya uku ya zan iya neman ceto a gurin Allah. To ƙarya ki guda kuma kai in ka bincika, kai in kai su da za a baka. Ko an ne shi zo ya bauta kuma ka me ya ce?
فقال إني سقيم.
Ya ce ba ni da lafiya, lafiyar shi lau, dan kada ya je bauta ma gumaka. Kada in ji saki, ba ni da lafiya. In aka gayyace ka ji saba ma Allah lafiyar ka lau, wanda aka aiko ya gaya ma saƙon kan kunya ka ce kai ba za ka ji ba, sai ce zazzaɓi ke damuna ba zai iya zuwa ba. Lada za ka samu koko zunubi? Lada za ka samu. Shi ne ma'anar wannan kalmar hasanatu abrar sayyi'atul muqarrabi. Aka yi iska taron gumaka ga nan yau ga tari duk ya sassare su, sai ya bar babban, sai ya rata mai gatari a wurin shi. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Gaskiya wanda ya mana haka ya zalunce mu, bai kyauta mana ba, kawai ya iske abubuwan bautawan mu ya kakkarya mana. Wanda tije ya ku saurara, na ji wani yaro yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim, yana aibanta abubuwan bauta wannan namu, ku kirawo shi. Labari daga waje shi, ya Ibrahim.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qala bal.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai suka ce, ya Ibrahim, kai ne kai malon nan abin kakkarya mana? Qala bal. Annabi Ibrahim ya ce, a da Allah, bar wannan magana. Sai ya ce fa'alahu. Kalmar fa'alahu, eh, ya aikata shi shi Ibrahim. Amma sai ya ɗauki hankalin sai ya ce Kabiru hada, babban su wannan shi ne maushin ana bauta mai ƙananan gumakan nan tare da shi, shi ya sa ya ji haushi ya kai su da ya zama shi kaɗai. Wasu alo in kanu yantiqun, ku tambaye su, suna magana za su gaya muku ya kakkarya su. A tambaye shi a zahirin magana ya nuna ba shi ya yi ba. Kaga in ka je ka kakkare gumaka, ai lada za ka samu. To wannan ma ya ɗauke ta ƙarya ce. Ya ɗauko matar shi zai gitta garin sarki azzalimi mai ƙwacewa mutane matan shi matayensu. Wace ce wannan kake ɗauke da ita a akwatin nan? Ya ce ‘yar uwata ce. A ɓoye a zuciyar shi, ‘yar uwata ce ma, domin a garin su kaɗai ne musulmi, amma mata shi ce. To in ya ji ‘yar uwa ce ta bace, ba zai ki ta ba. Ita ma wanda ya ɗauke ta a matsayin ƙarya. Irin waɗannan maganganun ne ake kira hasanatul abrar, abin da ku in kun yi za a ba ku lada, to sai a ce mukarrabi ne, zunubi ne ga manya makusanta. Ina fata mun fahimci kowa akwai kima. Yanzu ba ga ɗaya daga cikin alamomin ga yana gaba, idan ga zama yana iya babu hula a kan shi a matsayin shi, ba wanda zai damu. Amma yanzu ni daga ƙofar gidana na zo zuwa bakin kasuwa na ba hula a kaina.
Sai mutane su riƙa maki, subhanallah, lafiya wani ce to ba wuta. To me bambanci tsakanin ya da shi? Mun gane wannan ko? Walaysa fil ayat ma yaqdi sudur al-wasi'a min Nuh alayhi salatu wassalam. A zahiri in ka duba ƙarƙashin ayar, ba abin da za laifi ne annabi Nuhu yayi suwa tawila, sai dai wannan tawili wai idamu ala su'ali ma lam yuzanhu fihi, sai dai kawai ka ce ya roƙi a tsayar da ɗan shi tun kafin a mai izini. Wa hadha laysa bi dhanbin, amma wannan ma ai ba za ta zunubi ba ne, wala ma'asiya, wallahu a'lam. Mala Bakar kuma ce wallahu a'lam. Kana li Nuh zawjatani, annabi Nuhu yana da mata biyu, wa arba'u, yana da 'ya'ya huɗu. Fa halakat zawjatun wahida, mata ta haka, wa binin wahid, da ɗa ɗaya, shine Kan'an, ma alhaliki ne haka tare da masu halaka. Wannan ja ma'anu albaqu, tare da Nuhu kuma wasu albaqu na suka tsira, wa zawjatin as-salasa, da ainihin matayen ƴaƴayen can nasu da uku. Fama jamu'u man naja fi safina samaniyatu anfari, jumla wa'inda suka tsira mutum 80, takwas abin nan 40 maza, 40 mata, kamar yadda can baya aka gaya mana tare da annabi. To daga nan na ci gaba.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Kila ya Nuhu ihbi, Allah ya ce muka ce ma annabi Nuhu tun da ruwa ya tsage ta sauka mina safina bisa ramin, ka sauka amin da ainihin an ta ka kasa da ƙarfi, ku ne makiya minna, ka sauka da ainihin aminci daga gare mu, wa barakatin alaika, Allah ya maka albarka annabi Nuhu, da albarka khairat, wa ala umamin mimman ma aka, tare da al'ummomin da suka kasance tare da ku da kai a cikin wannan jirgin ruwa, min auladihim, da ƴaƴayensu, zurriyarsu, su ne muminai, wa umamin a sanumatti'uhum fi duniya, ko da kuma wasu al'ummomin ma da wanda za mu je da su daɗi a duniya, kuma yamassuhum minna azabun alim, sannan kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To daga nan ne aka yawa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari da aka yi gaya mai, ai bai san shi. Mun gane wannan ko? A tilka anba'il ghaib.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Ma kunta
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Tilka min anba'il ghaib, kaga wannan labarurruka da muka baka na annabi Nuhu, aikin labarai na gaibi wanda baka sani ba, nuhiha ilayka ya Muhammad, mu ne muke wahayin ta kai Muhammad, ma kunta ta'lamuha anta, kai ɗin nan baka santa ba, wala qaumuka, mutanen ka ma ba su santa ba, min qabla hadha, kafin a yi maka wannan ta hanyar alqur'ani. To abin da muke so mu gaya maka, fasbir ala tabligh, ya haƙuri, ya wa'azi sai da haƙuri. Fasbir ala tabligh wal adha wa adha qaumaka, ya haƙuri wajen isar da wannan sako da cutar wadda mutanen ka ke maka, ya haƙuri, inna aibata lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana nan a wurin da suke jin tsoron Allah. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sa mu daga cikin su. Nan za mu dakata, kuma tunda na cinye lokacin da yawa, shi Malam Muhammadu Habib sai ya yi taƙaice a saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe julɓe, on nana wato hannde ko moodibbo me'en wato janngini dow maajum. O holli en hannde e nder taarihi ere en wato ere wato huunde ɓe ngaɗi har Allah yaari ɓe to Allah yaari ɓe jooni. Janngini en wato taarihi lilaaɓe Joomiraawo, wato hanko Nuhu alayhi salatu wassalam. Ere no noddiri wato yimɓe maɓɓe, yimɓe maako. O neli, o noddi ɓe duuɓi duuɓi, amma ɓe jaɓaali wato noddaango maako. Har Allah waddi wato ɗum darni mo, ɗum wi'i to jooni kam noddaango maaɗa ngo ngaɗa darnugo. Noddi o yimɓe maaɗa ɓe kisi, amma nuɗɗinaayi wato ɓen ɓe kalki. Ko ɓe kalki ɗum, har ɓiɗɗo maako ma hoore maako, wato hanko ma hoore maako o halki. Hanko woni mo wiyete Kan'aana. To, ɗum yiɗi ɗum holla en, ko da baaba ma e neɗɗo wato laaɓuɗo, gaɗoowo kuugal moƴƴungal, amma an a watta wato ko wooɗi, ɗum hisnataa ma. Ko da sakiraaɓe maaɗa to e tokki diina Islam moƴƴuɗum, ɓe tokki sunna, ko mama'en maaɗa, ko sakiraaɓe maaɗa, ko banndiraaɓe maaɗa, ɓe tokki wato diina Islam, wato dow sunna, amma an a tokkaayi diina Islama, ɗum walaa nafata ma. Saboda non, banndiraaɓe am, cuulitay wato e ko malam hollata en, ko mo en wato dow laawol, nanngen jannde, annden cenortooɗe, annden wato no nanngirten, annden no juulirten, annden no tortoɓe wato ɓattoɓe wato Joomiraawo, to en Joomiraawo, o yaafo en e wato gacce ngatten. Tuuba Allah jaɓanta. Mo tuubaayi kam, Allah jaɓantaa ɗum. Kuma giɗo maaɗa hanum noddata ma e dow ko woni. Amma mo alaaki ma, waɗan kam a waɗa haala maaɗa. Sabu non, mi waɗa fata wato ndaaro noddaango ngo noddata en. Kuma to Allah yiɗi, ɓaawo julde woodi wato taski ɗum waɗa taska ɗo e wuro maako, wato no nattirta nder ladde, wato yimɓe wato Fulɓe, ɗum maɓɓitana ɓe wato juulirde abana, a janngirɗe e juulirɗe, ɗum janngirɗe. Mi daroto, mi waɗa fata wato faama wato ko ɗum noddata en e dow maajum, kuma ngatten ɗum e nder kuugal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ka kashe kuma sai kuma ka cire min wani.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah maɗauki saka da alkhairi. Allah masa da hannun Malam Aminu sai fassara da harshen Fulfulde domin amfanin wa'azin ya game kowa da kowa. Muna fatan duka al'umma malaman da aka tattauna da makarantar da al'umma ana Taimakawa don wannan karatu da ake wa musulmi ya saka. Na roƙon Allah mai barka ya gafarta masu imani kuma da mata, yara da manya, waɗanda suka san. Na roƙon Allah mai sarki marasa lafiya maza da mata, yara da manya, waɗanda kuma suna yin wasu ba wasu na gidaje, wasu na asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa su lafiya kuma kafara gare su. A kuma Bello Yadi shi ma ya suna ta Allah ba lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya, zama lafiya. Wanda suka zo wannan wuri da kusa ko da nesa, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya sanya mu daga cikin wanda za a musu gafara a cikin wannan wata, ya sanya mu daga cikin wanda za a musu rahama, ya sanya mu daga cikin wanda za a ‘yantar da su daga azabar Allah.
Amin.
Allah mai sarki ya sanya dukkan ayyukan da muke karɓaɓɓu ne. Muna fata Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya da gamawa lafiya. Musibu da kawai suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mu, ta cikin rayuka da zubar da sinadai da asarar dukiyoyi, muna fata Allah ya kawo ƙarshen. Wanda kuma nauyin hanawa ke wuyan su, Allah ka ba su ikon ɗauka, Allah ka ba su ikon ɗauka, Allah ka ba su ikon ɗauka. Ko kuma da muke a ƙarƙashi ake mulkan mu, muna fata mu zurfafa alkhairi, mu ta addu'o'i, mu gyara ayyukan mu, gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da ainihin bayan